Bura uba. Bari shi yadda ka sama ta. A ka ɗauka ne an tona. Ya kamata ka yunƙura. Ya kamata ka yunƙura. Wallahi ya kamata ka yunƙura. Ka kama kaya. Ba matsala.
Ina Dr. Nafisa?
Amin a gaishe ku. Amin a gaishe ku. Amin a gaishe ku. Amin a gaishe ku. Amin a gaishe ku.
Wato dole ne a namu ɓangare na ma'aikatar lamuran mata da bunƙasa walwala mu yi wannan jawabi na maraba ga al'ummar da suka samu damar zuwa wannan taro, saboda ga tarihin wannan jiha babu sadda aka taɓa sadaukar da wanga wata na Satumba na kowace shekara saboda faɗakar da kan jama'a game da abin da ya shahi wannan cuta ta sickle cell a turanci. Amma alhamdulillahi, zuwan wannan kwamishina ta ma'aikatanmu a wannan lokaci ya sa gashi mun bi sahun sauran jihohi na Najeriya, mun bi sahun sauran ƙasashe na duniya wajen ƙoƙarin cewa mu ma mun sadaukar da wannan wata saboda wannan gangami, wanda a ƙarshe a yau 30 ga wannan wata, a ranar ƙarshe ta wannan wata, ita ce muka kammala da tattaki saboda nuna juyayinmu ga al'ummanmu masu fama da wannan cuta, wanda ƙarshen wannan juyayin, ƙarshen wannan wata na faɗakarwa shine zuwan da muka yi yau a wajen babanmu kuma shugaban yaƙi da cutar sikila a matsayin shi na jami'in lahiya, babanmu Sarkin Katsina Gusau, Alhaji Ibrahim Bello. Saboda haka muna maraba ga dukkan al'ummar da suka samu damar zuwa wannan wuri. Akwai jawabi da ya kamata na faɗakarwa wanda mai girma kwamishina za ta yi a madadin uwar gidan shugabanmu, gwamnan jihar Zamfara, wanda zan bari sai ta zo ɗin sai mu ji wannan jawabi na faɗakarwa. Muna maraba da kowa da kowa da ya zo. Muna godiya ga babanmu na ba mu dama da muka zo wannan fada. Shi wuri ne, gidanmu ne a matsayin jami'an lahiya. Muna kuma godiya ga duk sauran da ba su samu damar zuwa ba amma kuma suke tare da mu wajen wannan gangami. Muna fatan Allah ya mai da kowa a nashi muhalli lahiya. Allah kuma ya gwada mana wannan rana ta zagayo, wannan wata ya zagayo a baɗin baɗaɗa baɗaɗa. Wassalamu alaikum.
Ga gaisuwa ta a madadin uwar gidan mai daraja gwamna, Hajiya Huriya Dauda Lawal Dare, da dukkan wanda ya samu dama halartar wannan tattaki da muka yi a yau akan wayar da kai game da ciwon sikila. Ina kuma miƙa godiyata ga waɗanda suka ba da gudunmuwa wajen ganin yiwuwar wannan taron. An ware watan Septemba a kowace shekara saboda a wayan ma mutane kai game da cutar sikila. Kasancewa akwai mutane da yawa waɗanda suke ɗauke da wannan cuta, kuma wannan cuta cuta ce wadda ana iya hana yiwuwanta ta hanyar yin gwaji. Idan ka yi gwaji ka san status ɗinka, to kaga nan za ka gane irin matar da za ka aura saboda kada ku haifi yara masu ciwon sikila. Saboda mahimmancin wannan ciwo, mu ma Zamfara wannan karon muka ce ba za a bar mu baya ba. Shi ya sa muka shirya wannan program ɗin saboda a wayan mu mutane kai game da wannan ciwo na sikila. Sannan kuma game da haka zan buɗe gwaji da za mu yi ma mutane kyauta. Kuma ina ba da shawara cewa da Allah duk wanda ya ji ya zo a yi mishi wannan gwaji kyauta saboda mutum ya san halin da yake ciki. Sannan kuma bayan mun gama wannan, za mu koma can mu gana da masu wannan ciwo na sikila saboda mu ba su gudunmuwa saboda a rage musu raɗaɗi. Da ƙarshe ina roƙon Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Amin, Malam Sambo ɗan Malam Ashafa.
Da yake ba dole sai na yi Turanci ba, ina da option yi magana da Hausa ko? Alhamdulillah, wannan tunani da kuka yana da kyau ƙwarai da gaske. Amma Bature ya ce wai, "What is worth doing is worth doing well." Yanzu idan aka zo ana maganar sickle cell, shi me sickle cell? Ya za a gane? Amma happy tare kuke da dokta.
Ina ce da za ku yi wa ɗan zane haka. Sickle ana nufin lauje, cell, which means cell ta tashi daga matsayinta na wadda abu kamar kwabo haka, ta karkace, wanda ya nuna cewa akwai matsala. Domin Hausa sun ce ba fakan fakan ne kilishi ba tsomi. Da a yi zane a takarda, idan za a faɗa wa mutane ko za a karantar da su, za a ce musu, kun ga yadda cell ɗin ku yake, can yake cikin jini yana tafiya don tabbatar da lafiyar mutum. Amma idan aka samu matsala, kun ga yadda zai koma, wanda ya nuna cewa ba zai iya yin aikin da ya kamata ba. To don haka, tun da mu masana ne, kuma masu tausayi ne, kuma muna son jama'a mu, muna son a gudu tare a tsira tare, shi yasa muka fito da wannan abu, domin in muka gane masu wannan matsala, za mu taimaka musu insha Allah don su warke su koma daidai. To kuma bayan wannan, akwai buƙatar a jawo 'yan drama. In aka gaya musu, za ka ga irin yadda za su yi acting, za su nuna ga kaza ga kaza, ana dariya ana tafi, sai a ƙara fahimta. Sannan wannan program ɗin ya shiga a cikin rediyo, saboda rediyo ko birni kake ko ƙauye za ka ji bayanin, kuma mutane za su saurara. Yanzu yadda ake fama da talauci, yunwa, idan aka ce za a yi wani taro a faɗi wani abu, sai wani ya ce, shi ne sickle cell ga ta nan cikin ciki, kwana nawa ba mu ci komai ba. Amma da sun ga an ce akwai wani ɗan ƙunshi haka, ko da rabin tiya ne aka ririko, ko masara ko dawa, uwa uba shinkafa, sai kun rasa wurin da za ku sa su, don kowa so ya kai ya zo ya samu abin nan. Don haka ina kira gare mu da cewa idan aka tara mutane, a ɗan ƙara ba su bayani, tun da alhamdulillahi ga colleague ɗina nan na gani cikin ku, na aje ya aje aiki, ashe bai aje ba. Ban sani ba ko gyaran abin aka yi, in ci gaba da tafiya. To, don haka yana da kyau a ɗan ba da lecture ga jama'a cewa gashi, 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 kuma ta yadda za a gane. Na in mun shekara turanci nan, wani na jin yunwa ne, da Allah a rabu da su. Turanci, sickle cell ta wuce yunwa ga. To don haka, alhamdulillahi, wannan shugaba da ta jawo wannan abu, an yi tunani da hangen nesa. Muna tabbatar da insha Allah za a samu nasara a cikin wannan tafiya. Mana da kyau a shiga cikin rediyo, a sa 'yan rediyo suna faɗi, kuna faɗi, suna bayyanawa, ana watsawa ko ina a jiya. Kuma a ce wannan abun ba selecting ake, duk wani wanda adda sha'awar a tabbatar da lafiya ta ya iya ya hito. So ba tare da ɓata lokaci ba, mun ji daɗin wannan tunani da kuka yi, kuma Allah shi ba da nasara.
Amin, mataimakin
Allah shi ƙara ƙarfafa.
Amin, amin, mai roƙo abin Allah.
Allah ya zama gatan ku ga dukkan.
Amin.
Allah ya ba da sa'a.
Amin, bawan Allah.
Kuma Allah ya kare shaidan a ciki.
Amin, magajin korau.
Godiya, assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.